Jama'a sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ake ci gaba da samun nasarori daban-daban akan 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Da farko dai za ji wani gagarumin nasara da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a yankin jihar ta Zamfara, wanda tabbas wannan nasarar ya gagarumin matuƙar gigita dabar kasuwar gwamnan ɗan bindiga Bello Turji Kacalla da suke yankin jihar ta Zamfara. Sannan kuma kazalika dai a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni ma, inda za ku ƙara jin irin yadda aka ƙara ta da hankalin kasuwar gumin ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, wanda za a ce ya jima yana addabar al'umma, duk da dai ba shi kaɗai ba ne Kacalla Kacalla. Da kuma irin yadda za ku ji irin yadda aka samu nasarar kashe wato Kacalla Idi a basu aiki, tare kuma da wasu 'yan bindiga akalla sama da mutum 60 waɗanda suka bakunci lahira a nasarar da sojoji suka samu. Sannan kuma kazalika dai a ɓangare guda kuma za ku ƙara jin irin yadda hekwatan tsaro da kanta ta bayyana akan cewa ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda mutum 103 tare da ceto mutane da kuma ƙwato makamai, banda fa 'yan bindigan da aka kashe mutum 60. Wannan kuma wani daban ne a yaƙin da ake da masu tada ƙayan baya a wajajen Borno da Yobe, aka samu nasarar kashe sama da mutum 100. Sannan kuma kazalika dai sai ku ƙara gyara zama tsaf domin jin irin yadda sojoji suka sanar da ba da kyautar kuɗi naira miliyan 60 ga duk wanda ya ba da bayanan inda za a samu wasu rikakkun 'yan ta'adda mutum biyu, kamar yadda za mu gindayo muku sunannakin su. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Sokoto suka samu nasarar gigita sansanin kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, wanda ya jima yana addaban al'umma. Za ku ji irin nasarori da aka samu gurin kashe manya-manyan kwamandojinsa a yankin jihar ta Sokoto da kuma yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni. Irin nasarorin da sojojin suka samu, duk da har yanzu wasu 'yan bindigan suna nan suna ci gaba ne da kai wasu munanan harare kan al'umma a wayannan ƙauyuka da niyyar ɗaukar fansa. Bari dai mu fara kai tsaye daga can yankin jihar Katsina, inda dai zakwakuran jami'an tsaron hukumar DSS tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na sa kai suka samu nasarar kashe wato Idi Abbas aiki tare da wasu 'yan bindiga da yawa. A yankin jihar Katsina dai hukumomin tsaro ta farin kaya wato DSS tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai da mafarauta na musamman sun kashe sama da 'yan bindiga mutum 60 a yankin jihar Katsina, wanda hakan ya gagarumin jefa farin ciki a cikin zukatan al'ummar da suke wannan yankin. An samu wannan nasara ne a wani samame da aka gudanar bisa sahihan bayanan sirri a ƙaramar hukumar Bakori da ke arewacin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar ta Katsina. Zagazola Makama, wanda ya jima yana shiri akan al'amuran tsaro, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X cewa majiyoyin tsaro sun bayyana cewa fitaccen jagoran 'yan bindiga da ya jima yana addabar al'umma, wato Idi Abbas aiki, wanda ake zargi da jagorantar har-hare da dama a yankin jihohin jihar Zamfara da kuma kashe mutane a yankin jihohin jihar Katsina da Zamfara, na cikin waɗanda aka samu nasarar kashewa a wannan farmaki da zakwakuran jami'an tsaron suka kai. Gidan jaridar The Nation, kamar yadda ta kawo labarin, Gido 24 TV ta samu rahoton, ta kawo labarin cewa majiyoyin jami'an sa kai da mafarauta sun taimaka wajen gudanar da aikin, sai dai mutum huɗu daga cikinsu sun rasa rayukansu yayin wannan artabin da 'yan bindiga, wanda ya kai ga samun nasarar kashe 'yan bindiga 60, wanda daga cikinsu har da komanda wato Idi Abbas aiki. Muna roƙon Allah ya ji kan jami'an tsaro mutum huɗu da suka rasa ransu. Fiye da 'yan bindiga mutum 200 ne dai ɗauke da makamai ƙarƙashin jagorancin Idi Abbas aiki suka mamaye ƙauyen Guga da ke ƙaramar hukumar Bakori a yankin jihar Katsina a nan arewacin ƙasar ta Najeriya. Majiyar ta ƙara da cewa sun samu taimakon wasu 'yan bindiga daga ƙungiyar Ado Aleru da ke jihar Zamfara, kuma sun fito ne domin kai hari kan al'ummomin da suke zargin suna goyon bayan rundunar tsaron jihar da ke kare ƙauyukan wannan yankin. Shi yasa dai 'yan bindigan suka haɗa kai da daban wasu daga cikin daban Ado Aleru da kuma Idi Abbas aiki tare da tawagarsa, inda suka yi nufi wannan ƙauye domin su je su kashe mutanen wannan ƙauyen, saboda kawai mutanen sun amince suna ba wa jami'an 'yan sa kai, suna ba su haɗin kai, suna ba su duk wani bayanan sirri da kuma duk wasu motsin da ba su yarda da su ba. Shine fa yasa 'yan bindigan suka ce za su je su musu kisan gilla. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, rahoton ya ce a watan da ya gabata 'yan bindigar sun yi asara mai yawa.
A ƙauyen Dawan Laila a hannun mafarauta, lamarin da ya sa suka shirya komawa domin ramuwar gayya tare da rusa ƙungiyar tsaron al'umma kafin su kai harare kan sauran ƙauyuka. Sun shirya ne su je su tarwatsa ƙungiyar mafarauta da kuma ƙungiyoyin sa kai. Idan suka ga sun gama da wannan ƙungiyoyin tukuna, sai su je su yi wa al'umma kisan da suka ga dama. Sai Allah ya ba wa ƙungiyar 'yan sa kai ɗin tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron DSS, Allah ya ba su nasarar gurin sheƙe 'yan bindigan. Sai dai majiyar ta bayyana cewa hukumar DSS ta riga ta samu cikakken bayanan sirri game da shirin nasu, kuma an yi musu kyakkyawan shiri na tarbar su. Ita majiyar tsaro ta kuma ce bayan kammala artabin, jami'an DSS da sauran jami'an tsaro sun gudanar da aikin share fage, inda suka kwato makamai da sauran kayayyakin da 'yan bindigar suka yi watsi da su a daidai lokacin da ake wannan gumurzun. A baya mun kawo muku labarin cewa sojojin saman Najeriya NAF sun kammala bincike na ƙarshe na karɓar rukunin farko na jiragen yaƙi guda uku samfurin M3646 daga ƙasar Italiya domin taimakawa ɓangaren tsaro, wanda tabbas a halin da ake ciki fa jami'an tsaron Najeriya ba ƙaramin ci gaba da gudanar da aiki suke yi na musamman ba domin ci gaba da tarwatsa 'yan tada ƙayan baya tare kuma da kawo ƙarshen wa'innan ɓata gari da suka jima suna kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun sanya kuɗi kimanin naira miliyan 60 ga duk wanda zai ba su bayanai akan Abu Musa Shuwa, mataimaki a ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan nan ta ISWAP wanda aka jima ana neman ruwa a jallo. Rundunar sojin Najeriya ta ayyana shugaban ƙungiyar ISWAP Abu Musa Al-Mangawi Ba'ashuwa da mataimakinsa Amirul Jaish Muhammad Jidda a matsayin waɗanda ake nema ruwa a jallo. Wannan kuwa na zuwa ne bayan sojoji sun samu bayanan shugabannin 'yan ta'addar daga na'urorin da aka kwato a wani farmaki da aka yankin tafkin Chadi. Mai riƙon muƙamin jami'in yaɗa labarai na rundunar Operation Haɗin Kai, Kyaftin Muhammad Goni ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, kamar yadda gidan jaridar Punch ta fitar da rahoton. Ya ce an gano bayanan shugabannin ne bayan binciken ƙwararru da aka yi kan na'urorin fasaha da sauran muhimman kayayyakin bayanan sirri da aka kwato daga 'yan ta'addan. A cewar Gwani, sojoji sun samu nasarar kwato na'urar ɗaukar bidiyo da 'yan ISWAP ke amfani da ita wajen ɗaukar bidiyoyin farfaganda da kuma rubuta ayyukansu. Bincike da aka gudanar kan na'urorin ya taimaka wajen gano wuraren da 'yan ta'addan ke gudanar da ayyukansu tare da gano sunayen wasu manyan jagororinsu. An ce jagororin suna aiki ne a yankunan Mangari, Metele da Dogon Cukun da ke ƙasan tafkin Chadi a ƙananan hukumomin Abadam da Kukawa na jihar Borno. Daga cikin waɗanda aka gano akwai Abu Musa Almangawi Ba'ashuwa, mataimakinsa Muhammad Jidda wanda aka fi sani da mutumin da ke da hannu ɗaya, da kuma Hamad Abu Hanifa wanda ke riƙe da muƙamin Amirul Fiya na ƙungiyar. Rundunar ta bayyana cewa Abu Musa shine shugaban 'yan ta'addan da ake nema ruwa a jallo fiye da kowa a yankin tafkin Chadi. Ta ce za ta ba da tukuicin kuɗi mai tsoka ga duk wanda sahihan bayanansa suka kai ga kama shi, tare da tabbatar da cewa za a kare sirrin masu ba da bayanai bisa ƙa'idojin tsaro. Wato a halin da ake ciki dai, rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ta bayyana kan cewa akwai maƙudan kuɗaɗe na miliyoyi masu tsoka wanda za a ba wanda duk wanda zai ba da bayanan inda za a kamo Ba'ashuwa. Sannan kuma rundunar ta yi alƙawarin cewa duk wanda zai bata bayanan sirrin, a shirye take domin ta ɓoye bayanansa, ba za ta taɓa bayyana wa duniya akan cewa shi ne dai ya ba da wannan bayanai ba saboda dalilan tsaro. Sojojin sun buƙaci al'umma su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar ba da sahihan bayanai kan motsin waɗanda ake zargi. Haka kuma sun gargaɗi jama'a da kada su yi yunƙurin kama ko tunkara waɗanda ake nema, sai dai su kai rahoto ta hanyoyin da jami'an tsaro suka tanada ko kuma ta lambar waya. Sanarwar ta kuma tuna cewa tuni an sanya tukuicin naira miliyan 50 kan Ibn Muhammad, kwamandan sashen amniya na ƙungiyar, yayin da aka sanya tukuicin naira miliyan 10 kan Muhammad Jidda. Wanda duk ya ba da wannan bayanan, wanda duk ya samu wannan bayanan, akwai namba da suka gindaya, shine 07084988859. Wannan shine namban da za a tuntuɓi jami'an tsaro matuƙar idan an ga motsin wa'innan mutane. Duk wanda ya ba da bayanan sirri za a ɓoye bayanansa, sannan kuma yana da tukuicin kuɗi kimanin naira miliyan 50 kai tsaye wanda jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka alƙawaranta za su bayar. Da haka masu sauraro, sai a tashi tsaye domin a ga shin ko za a iya cinye wannan kuɗin da jami'an tsaro suka ware ko kuma a'a, wannan kuɗi ba zai ciwu ba.
Haka kuma zalika dai, hedkwatan tsaro ta Najeriya ta bayyana cewa dakarun rundunar sojin ƙasar sun kashe sama da 'yan ta'adda da masu aikata laifuka mutum 102 a sassa daban-daban na ƙasar ta Najeriya. Daraktan yaɗa labarai na ayyukan tsaro, Manjo General Michael Onoja, ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a yayin taron bayanan ayyukan tsaro na wata-wata wanda aka saba gudanarwa. Ya ce baya ga kashe 'yan ta'adda, dakarun sun kama mutum 345 da ake zargi da hannu a ta'addancin da sauran laifuka da ake zargi da ta'addanci da kuma sauran laifuka. Sun kuma ceto mutane 393 da aka yi garkuwa da su, kamar da gidan jaridar Arise News ta kawo rahoton. Onoja ya ƙara da cewa an kwato bindigogi guda 59 da harsasai 1,118, yayin da 'yan tada ƙayar baya mutum 57 suka miƙa wuya ga jami'an tsaro a cikin wannan lokaci. A yankin arewa maso gabas, dakaru sun kashe mayaƙa mutum 54, sun kuma kama 'yan ta'adda 102, sannan suka ceto mutane 102 da aka sace. Haka kuma 'yan tada ƙayar baya 59, wai 'yan tada ƙayar baya 57 tare da iyalansu sun miƙa wuya ga gwamnati. A arewa maso yamma, rundunar Operation Fansan Yamma ta kashe mayaƙa 33, ta kama mutum 69 da ake zargi da ta'addanci, sannan ta ceto mutane 191 daga hannun masu garkuwa da mutane. Sannan kuma kazalika dai, a wani ƙauye da ke yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashe waɗanda ake kyautata zaton cewa tabbas suna yi wa kasurgumin ɗan bindigan nan, wato Turji Kacalla, biyayya, wanda hakan ya ƙara raunata gagarumin dabar Bello Turjin. Duk da dai a cikin 'yan kwanakin nan al'ummar wasu yankuna daga yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni da kuma wasu yankuna a can tsallaken yankunan ƙaramar hukumar Tsafe suna bayyana irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka, duk da irin nasarori da jami'an tsaron ƙasar ta soji suke ci gaba da samu a wayannan ƙananan hukumomi. To sai dai kuma an bayyana akan cewa tabbas waɗannan nasarorin da sojojin suke samu ashe ba ƙaramin gagarumin yi wa Bello Turji Kacalla illa yake yi a bayan fage ba, sai da wasu bayanai suka ƙara fitowa, duk da makaman da Turji ya samu a cikin 'yan kwanakin nan da kuma irin yadda Turjin ya gayyato 'yan tada ƙayan baya daga gabashin arewacin ƙasar ta Najeriya, wato 'yan tada ƙayan baya, 'yan babu haramun, wai 'yan babu boko, da ya gayyato su suka zo suna koyar da mayakansa yadda za su ringa amfani da wasu sabbin makaman da Turjin ya samu. Duk da hakan, sojoji suna nan suna ci gaba ne da baza komansu tare kuma da samun nasarori da dama akan 'yan tada ƙayan bayar da kuma 'yan bindiga. Duk da dai har yanzu dai al'umma da dama suna bayyana akan cewa irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, inda a gefe guda su kuma jami'an tsaro su ma suna nan suna ci gaba da iya nasu bakin ƙoƙarin domin ganin sun samu nasara akan waɗannan 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan bindiga. To sai dai kuma babban abin illar shine irin yadda al'ummar gari, wasu daga cikin al'ummar gari da suka zama informa, ɓata gari, suna zuwa suna sanar da 'yan bindiga duk wasu motsin jami'an tsaro da kuma motsin al'umma, wanda gwamnatin Najeriya ta yi gagarumin babban gargaɗi, kamar yadda babban ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Christopher Musa shi ma ya gargaɗin masu baiwa 'yan ta'adda da 'yan bindiga bayanan sirri akan cewa duk wanda aka kama to fa tabbas hukuncinsa ɗaya yake da na shugaban 'yan bindiga, domin laifin da yake aikatawa babban laifi ne. Inda Christopher Musa ya kira ga babban murya ga masu baiwa 'yan bindiga bayanai akan cewa su canza akalarsu, maimakon kai wa 'yan bindiga bayanai gwara su ringa zuwa suna kawo jami'an tsaro bayanai. Gwamnati ta rundunar soja ta alƙawarin cewa za ta ɓoye duk wanda yake shirye domin ya ci gaba da ba su bayanan sirri. Jami'an tsaro za su ɓoye sirrin da yake ba su, ba za su taɓa bayyana kan cewa shine yake ba su bayanai ba saboda dalilan tsaro.